الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. يا أيها المسلمين، حديثي يا تبتا daga Abu Kabsha al-Anmari, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, thalathun uqsimu alaihinna, thalathun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Akwai al'amura guda uku ina rantsuwa game da su, akwai al'amura guda uku ina rantse muku Allah game da su, zan kuma labarta muku wani zance ku riƙe shi, zan faɗa muku wani hadisi ku haddace shi. Abu na farko, ma naqasa malun min sadaqa, babu yadda za a yi dukiya ta ragu dan mai ita yayi sadaka, sadaka ta wajibi kaman zakka ko sadaka ta nafila ta yau da gobe, kyautayi, tallafawa gajiyayyu, jin kan marasa shi. Dan kawai mutum yayi wannan, wannan baya gadar da tasgaro a cikin dukiyar mutum, baya karya arzikin bawa, baya gadar da koma bayan tattalin arzikin ƙasa. Wani abu na farko kenan da manzon Allah ya yi rantsuwa a kansa, babu yanda za a yi sadaka ta tauye dukiyar bawa. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, wala zulima abdun mazlimatan sabara alaiha illa zadahu Allahu izzan. Babu yanda za a yi a zalunci bawa wani nau'i na zalunci, a zalunce ka ko a zalunce ki wani nau'i na zalunci, zaluncin da ya shafi dukiyarka, ya shafi haƙƙinka, ya shafi mutuncinka, ya shafi jininka, ya shafi komeye naka. Babu yanda za a zalunce ka kowane irin zalunci, babba ko ƙarami, da yawa ko kaɗan, sabara alaiha, sai bawa ya yi haƙuri bisa ga zaluncin da aka yi masa. Ba dan bai san hanyar da zai bi ya dawo da haƙƙinsa ba, sai dai ya yi haƙuri yana neman ladan Allah. Illa zadahu Allahu izzan, bawa ba zai hakan ba face sai Allah ya ƙara masa izza da buwaya da ɗaukaka. Dukkan wanda aka zalunce shi ya haƙuri bisa ga zaluncinsa, Ubangiji ta'ala zai ƙara masa izza. Abu na uku, wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba fakrin. Babu yanda za a yi bawa ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo da maula da bara, face sai Ubangiji ta'ala ya buɗe masa ƙofofin talauci. Dukkan mutumin da ya mayar da al'adarsa ita ce roƙon mutane, kai kukan Allah wajen bayinsa, al'adarsa maula, daga wancan soro zuwa wancan soro, daga wancan falo, daga wancan ofishi zuwa wancan ofishi, daga wancan fada zuwa wancan fada, aikinsa maula, to Ubangiji ta'ala ko yayi alƙawarin sai ya buɗe masa ƙofofin talauci. Babu yanda za a yi wadata, babu yadda za a yi bukatarsa ta biya, shi da biyan buƙata sun yi sallama. Waɗannan al'amurra guda uku manzon Allah ya rantsa ya ce zai labarta mana hadisi mu riƙe su. Sannan sai ya ce, innamad dunya li arba'ati nafarin, duniya ta mutane huɗu ce, mutum huɗu ne a cikinta. Na farko, abdun razaqahu Allahu malan wa ilman, mutumin da Allah madaukakin sarki ya bashi ilimi ya kuma bashi dukiya, ga ilimi sannan kuma ga kuɗi, yattaqi fihi rabba, yana jin tsoron Allah game da dukiyar da Allah ya bashi, wajen neman ta ko ƙara haɓaka ta yana bin hanyoyi na halal da Allah ya shar'anta, hanyoyin kashe ta yana bin hanyoyi na halal da Allah ya tsara. Wa yasilu fihi rahima, yana sadar da zumunci da dukiyarsa, cikin zumunsa, ƴan uwansa, mai buƙatan abinci ya bashi, mai buƙatan tufafi ya tallafa masa, mai buƙatan kuɗin makaranta ya bashi, gwargwado yadda bai cutar da kansa ba, yadda kuma ba a lissafa shi cikin marwata. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, ya san haƙƙin Allah game da dukiyar yana kuma karewa. Wannan shine bawa na farko. Dukkan wanda ya samu kansa a cikin wannan hali, yana aiki da ilimin, sannan dukiyar yana aiwatar da ita ta hanyar da Allah ya ce, manzo Allah ce fa hadha bi afdalil manazil, wannan kam yana cikin mafificin matsayi a gobe kiyama, yana kololuwar matsayi a gobe kiyama. Daga nan sai na biyu, abdun razaqahu Allahu ilman, Bawan da Ubangiji ta'ala ya bashi ilimi kadai bai bashi dukiya ba, lan yarzuqu malan, bai bashi dukiya ba, wa huwa sadiqun niyya, yana aiki da iliminsa a karan kansa, yana da'awa, yana faɗakarwa, yana al'amru bil ma'ruf da annahyi anil munkar. Sannan kuma yana fatan ina ma ina da dukiya irin ta wani mai aikin alkhairi din can, dan nema irin ka aikin alkhairi irin nashi. Ina ma ina da kuɗi irin na wane mai waɗancan ayyuka na gari, dan nema irin yin ayyuka na gari da irin wannan kuɗin. Yana da kyakkyawan niyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa to wannan yana da lada na niyyarsa, fa ajruhu ma sawa, shi da wancan na farkon ladan su ɗaya, matsayin su ɗaya a wajen Allah. Duk da cewa wancan ya ɗara shi, shi yana da kuɗi da ilimi, shi ko yana da ilimi ba kuɗi, amma bayan ilimin da yake da shi ya haɗa da kyakkyawan niyya, ina ma yana da kuɗi irin nawa ne, ya yi aikin alkhairi irin nawa ne, sai wannan yasa za a tashe su a matsayin ɗaya, fa ajruhu ma sawa. Na uku, wa abdun razaqahu Allahu malan, bawan da Ubangiji ta'ala wato ya bashi dukiya, wa lam yarzuquhu ilman, amma Allah bai bashi ilimi ba. Ga kuɗi sun fi gaban lissafi, amma kuma babu ilimin gudanar da su, babu ilimin sanin haƙƙin Allah a ciki. Yakhbitu fi malihi bi ghairi ilman, yana ta kai kawo cikin dukiyarsa ba tare da ilimi ba, ya kashe ba ta hanyar da Allah yake so ba, ya ƙara haɓaka dukiyar, ya hauhawar da ita ba ta hanyoyin da Allah ya shar'anta ba. Wala ya take fihi rabba, ba ya jin tsoron Allah game da dukiyar, wala yaslu fihi rahima, ba ya sadar da zumunci game da dukiyar, wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, bai san haƙƙin Allah ba a cikin dukiyar. Manzo Allah ce fa haza bi akhbathil manazil, wannan kam yana cikin mafi munin matsayi, mafi munin masauki a gobe kiyama. Allah tsare. Daga nan sai bawa na huɗu, wa abdun lam yarzuqhu Allahu malan wala ilman, bawan da bai da kokobo, bai da kowasha, wato bai da dukiya, sannan wala ilman, sannan bai da ilimi, wato ga jahilci sannan kuma ga talauci. Fa huwa yaqulu, amma tare da haka ga munin niyya da duhun zuci, yana cewa law anna li malan la amiltu bi amali fulan, ina ma ina da dukiya ta ƙetare ni irin ta wane, ni ma da na ƙetare ni irin nashi. Ya ga wani na sako da dukiyarsa, sai ke fatan ina yana da irin wannan dukiyar, shi ma ya rinka yin sako da ita. Wane na kangarewa Allah da dukiyarsa, sai ke fatan ina ma yana da irin wannan dukiyar, shi ma ya kangarewa Allah, ya kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana zaune baya da komai, yake da wannan munin niyya da duhun zuci. Manzo Allah ce fa huwa bi niyyatihi, za a hukunta shi da mummunan niyyarsa, da muguwar zuciyarsa, duhun zuciyarsa. Fa wizruhu ma sawa, zunubin su iri ɗaya ne, shi da na wancan wanda aka bashi dukiyar da bai da ilimi, yake ta barna, yake ta saban Allah da dukiyarsa. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya rawaito shi, haka Imam Tirmidhi a cikin sunan ɗinsa. Ya ƴan uwa musulmi, wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai darussa a cikin sa waɗanda ya kamata kowane musulmi ya kalle su. Mun karanta shi a jumlace, bari mu dan buɗe ma'anonin mu fito da su fili. Abu na farko dai, mun koya cikin wannan hadisi cewa ashe sadaka ba ta tauye dukiyar bawa. Babu yanda za a yi sadaka da taimakon addinin musulunci, da taimakon bayin Allah ya karya arzikinka. Babu yanda za a yi sadaka ta karya maka arziki. In kai kana jin cewa sadaka na gadar da talauci, wannan wahayin shaitan ne, kururuwar shaitan ce. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaitan ne ke razanar da ku, yake muku alƙawalin talauci, wai idan kun taimaka ƴan uwanku, idan kun taimaka wa gajiyayyu, idan kun taimaki kowace qadiyya ta al'ummar musulmi, wai za ku talauce, za ku samu tasgaro. Amma abin da Ubangiji ta Allah ke muku alƙawali, kyakkyawan alƙawali, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Ubangiji ta'ala yana tafiyar da albarkar da ke cikin riba, amma yana hauhawar da dukiya ta sadaka, yana haɓaka ta. Saboda haka babu talauci ga dukkan mutumin da yake ciyarwa. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa duk abin da kuka ciyar zai mai gurbin sa, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce babu wani yini da rana ke hudowa cikin sa ba sai mala'iku guda biyu suna sauka daga sama.
Ɗaya daga cikin suna cewa ya Ubangiji, duk mai ciyar da dukiyarsa dan Allah ka maye masa gurbin abin da ya ciyar. Ɗaya daga cikin su ko yana cewa ya Ubangiji, duk mai kamewa wanda baya ciyar da dukiyarsa, duk marowaci, ya Ubangiji ka gadar masa da talauci. Haka hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Ashe a cikin sadaka akwai albarka, a cikin sadaka akwai haɓakar dukiya, a cikin sadaka akwai lada, a cikin sadaka akwai tsira daga azabar Allah ranar tashin kiyama, a cikin sadaka akwai dacewa da gidan aljanna. Abu na farko kenan. Abu na biyu da muka koya cikin hadisi, dukkan wani bawa da aka zalunce shi sai ya jure ya yi haƙuri, ba dan ba zai iya ramawa ba, Allah madaukakin sarki zai daga matsayinsa. Idan mutum ya rama bai yi zunubi ba, amma inda zai yi haƙuri to hakurin aka fi so. Ramuwa ba laifi ba ne, tunda Allah ce wa in aqamtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahu khairul lisabirin. In za ku yi uquba, ku yi uquba ku tankwacin wanda aka yi muku. In za ku taka, ku taka yadda aka taka ku. Idan za ku saba, ku saba makamanciyar sabawar da aka yi muku. Amma da za ku yi haƙuri, to wannan hakurin shi yafi ga dukkan masu haƙuri. Da haka an fi so bawa yayi haƙuri. Ubangiji ta'ala yana tare da masu haƙuri. Ubangiji yana son masu haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin wallahu ma'as sabirin. Manzo Allah ya nuna haƙuri haske ne, sannan haƙuri guzurin bawa ne na cin nasara akan duk abin da ya sa a gaba a cikin rayuwarsa ta duniya. Ubangiji ya ce wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa lil khashi'in. Annabi Musa alaihi salam ya ce da mutanansa ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Wato ku nemi agajin Allah, sannan ku zama masu haƙuri. Ƙasa da kuke ji da gani mallakar Allah ce, zai gadar da ita ga wanda ya so cikin bayinsa. Sannan abu na uku da za mu koya a cikin hadisin, dukkan bawan da ya buɗe wa kansa ƙofar maula da ƙofar talauci, maulan nan da a gidajen mutane ne, a bakin danja ne mai ba da hannu, a cikin masallaci ne, a'a duk inda zai je ya rinka bara yana roƙon mutane, ya ɗauki kwano yana bara ne, ko kuma a'a maula ke irin ta zamani wanda yake ba tare da ya ɗauki kwano ba, zai rinka bin ofisoshi na gwamnatoci, na gwamnati, ofisoshin gwamnati, zai rinka bin gidajen masu kuɗi, zai rinka bin falan falan alhaji wane, daga gidan wane zuwa wane, ya ba da labari a nan, ya ba da taɗi a can, a yi dariya, dan a bashi na cefane, dan a bashi na kashin miya. Duk wannan sunanta maula. Ko kan ba a canja masa suna, duk irin dabarar da kai kamar yadda abin ya zama sana'a, sunan shi dai roƙo, sunan shi maula. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce dukkan mutumin da ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo, Ubangiji ta Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. Shi yasa muke cikin talauci, muke cikin koma baya ta fuskar tattalin arzikin kasa, saboda mabarata sun yawa a cikin mu. Ko yaya da mai larura da marar larura, idan ka samu mabarata guda 10, in an ci sa'a ka samu mai larura ta gaske guda 2, guda 8 larura ce wadda ba ta gaske ba, larura ce wadda mutum na iya jure mata. Mutum yana da canjin wannan da zai iya yi na waɗansu sana'o'i, amma ya rena su, ya kangare musu, ya nuna ya fi ƙarfin wannan, sai ya gwammace gare ya mola. To saboda haka sai Allah buɗe mutum ƙofar talauci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin wani hadisi, ya ce dukkan wanda ya yi roƙo alhalin ya kamata a ce ya wadata ga barin roƙon ta hanyar yin sana'a, ya kamata ya wadata ga barin roƙon ta hanyar noma, ta hanyar kiwo, ta hanyar yiwon wani abu daban da zai iya rayuwa da shi, amma sai ya gwammace gare roƙa, to zai tashi da wani tabo na roƙo din a ranar tashin kiyama akan fuskar. Manzon sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, ya ce la tazalu al-mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi mus'atu laham. Mutum ba zai gushe ba yana roƙo, ba zai gushe ba yana bara, ba zai gushe ba yana maula, har sai ya tashi ya gamu da Allah a ranar tashin kiyama a fuskarsa babu ko da tsoka ɗaya ta nama. Zai tashi da kwarangwal ɗin fuska a gaban Allah ranar tashin kiyama. Hadisi ya tabbata wanda Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad ɗinsa daga Abu Bishr, shine Qabisa ibn al-Mukhariq, yake cewa na ɗauki wata diya a kaina, ko na ɗauki wani nauyi a kaina, wani na bin wani bashi, na ga za su yi rigima, na ce zo bashin na kaina zan biya. Sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na ce manzon Allah akwai wani abu cikin dukiyar sadaka a bani. Sai manzon Allah ce aqim hatta ta'tiyana sadaqa fa na'muru laka biha. Zauna, idan masu kawo sadaka sun kawo ma yi umarni a baka. Bayan na zauna a wajen ina zaune, sai manzon Allah ce da ni ya qabisatu innal mas'alata la tahillu illa li ahadin salasa, illa li ahadin salasa.
Sadaka, roƙo, maula ba shi halatta sai ga ɗaya daga cikin mutane guda uku. Ba shi halatta ka yi roƙo sai in kana ɗaya cikin mutanen nan guda uku. Bara sai in kana ɗaya cikin mutanen nan guda uku. Mutum na farko, mutumin da ya ɗauki hamala a kansa. Ɗauka cewa diya ta hau kan wani, ya kasa biya, sai kace kai zaka biya diya. Mu ɗauka cewa ramuwa ta hau kan wani, ya ɓarnata wani dukiyarsa bisa ga kuskure, mai dukiyar ce ba zai haƙura ba sai an biya shi. Za su yi rigima da jidali, sai ka ce ka bari ni zan biya ka a madadinsa. Kaga wannan ka ɗauki wani nauyi ka ɗora wa kanka dan sulhu tsakanin ƴan uwa musulmi. Duk wanda ya ɗauki nauyi irin wannan ya halatta ya bara ko roƙo dan ya samu abin da zai biya wannan nauyin da ya ɗauka, ko na diyya ko na ramuwa na wani abin da aka lalata na wani, dan gudun kar a yi jidali ko rigima ko husuma tsakanin mutane. Ya halatta ya yi roƙo har ya samu abin da zai biya. Idan abin naira 2,000 ne, ya halatta ka yi roƙo har ka samu 2,000. Idan 10,000 ne, ya halatta ka yi bara har ka samu 2,000. Daga ranar da ka samu 2,000, haramun ne ka sake mika hannunka ka roƙi mutane wani abu. Dan abin da ka yi roƙon dan shi yanzu kuma ya samu. Sake roƙon mutane yanzu kuma babu buƙata kai. Wannan shine mutum na farko. Mutum na biyu, wanda wata musiba ta faru akan dukiyarsa, kamar gobara ta zo ta cinye dukiyarsa kurmus lokaci guda. Mutum na da jari mai kauri 500,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2 ko miliyan 5 ko sama da haka. Allah ya jarrabe shi da rashi na lokaci guda. Ko manomi ne aka yi ambaliyar ruwa, duk ya sa kuɗinsa a gona gaba ɗaya, ruwa ya zo kwashe amfanin gonar ya tafi da shi. Wannan ja'iha ce samawiya, wata musiba ce, wata azalce ta fada kansa ba da niyya ba. Irin wannan ya halatta ya roki mutane har ya samu abin da zai ririta kansa, ba sai ya mayar da dukiya makamanciyar wanda ya rasa a da ba, a'a sai ya samu abin da zai riƙe kansa gwargwadon hali, kada ran kada ham, ba yabo ba fallasa. Da ya samu wannan to sai ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa. Ubangiji ta'ala zai mayar masa wancan abin da ya hasara. Daga nan mutum na uku, mutumin da Allah ya jarrabe shi da talauci, wanda ko cikin talakawa shi talaka ne. Kada a ce talauci wani ce ya ai kowa ma talaka ne. Yo ai dama ba a taɓa yin wata al'umma ba face talakawa sun fi yawa a cikinta. Tun da aka halicci duniya zuwa yau, a kowane gari, a kowane generation, a kowace ƙasa, talakawan ƙasar sun fi masu kuɗin yawa ninkin ba ninki. To amma ko da a cikin talaka akwai wanda ya fi kowa talauci, akwai wanda ko da ƴan uwansu talakawa za su ce kai wani yana cikin kunci, su ma ba su fita ba daga ciki, amma dai sun yadda wani kam mu kam ahsanu minhu halan bi kathir, mun fi shi hali na gari, mun fi shi wadata, mun fi shi dan dama dama. To mutumin da ya samu kansa a cikin wannan jarrabar talaucin da ya zama kamar beran masallaci, har ma'abuta hankali mutum uku cikin mutanensa ta tattauna da juna kan cewa kai wani kai yana cikin kangi. To irin wannan ya halatta ya roki mutane har yi daidai wa daida da talakawa ƴan uwansa, ba wai ya samu wadata ba. Ya fito daga wancan ramin da shi kaɗai ya faɗa ciki, sauran ƴan uwansa talakawa ma ba su faɗa ciki ba. Ya zo ya yi daidai da sauran, sannan kuma daga nan gurin bai halatta ya ci gaba da roƙo ba. Manzo Allah ce in ban da waɗannan mutane guda uku, dukkan wanda ya roƙo abin da duk aka bashi ya karɓa ya ci, da sunan bara ne, da sunan maula ne, da sunan roƙo ne, ya tabbatar cewa suhutu yake ci a cikinsa, ma'ana azaba ce yake ci a cikinsa, ma'ana daidai yake da rashawa yake ci a cikinsa, haramun ne yake ci a cikinsa, duk abin da ya karɓa na maula ko na sadaka. Idan mun san waɗannan hadisai, ya kamata mu mai da rayuwar mu ta zama bara, da mai larura ta gaske, da makareci, da wanda yake zai iya yin wani abu kansa, da wanda ba zai iya yi ba, duk gaba ɗaya mu koma maula. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a cikin wani hadisin, dukkan wanda musiba ta same shi sai ya saukar da ita ga mutane don su biya masa, ya ce ba za a taɓa warware masa musibarsa ba. In ma an raba shi da wannan, to za a buɗe masa wata sabuwa banda wannan, wadda kila ta fi waccan wanda aka raba shi da ita. Amma dukkan wanda musiba ta ko dai ta hanyar ya karɓi ransa ya huta, ko kuma ta hanyar ya kawo, ko waɗansu masu faɗakarwa suna cewa ai ya roƙo kar ku masa tsawa, wasa'ilina fi riqab da sauran ire-iren waɗannan ayoyi. Ga waɗancan mutane guda uku su ne idan mutum ya Amma wanda baya cikin waɗancan guda uku, babu yanda za a yi shiga cikin faɗin Allah. Ya ambaci duniya cewa mutum huɗu ne: mutumin da yake da dukiya da ilimi, mai ilimin da baya da dukiya yana aiki da iliminsa, ya ba ilimi, yana taɓa samu dukiya dan ya ke tsire ne irin na wani, wannan za a tashe su a matsayi ɗaya. Mutum to a baiwa mutum ilimi shi ne yafi sama da bashi, amma in za a ba mutum ɗaya, to a bashi ilimi ko da baya da kokobo. Ga talauci ga jahilci, to wannan dab yake da kafirci, kafirci ya biyo bayan su. Allah ya tsare mu. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa wulata umurina waj'al wilayat.